Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Zubairu Mato, ya buƙaci direbobi da su guji tuƙin cikin dare domin gudun jinkiri wajen kai musu ɗauki yayin da matsala ta auku. Kwamandan hukumar ya bayyana haka ne a yayin taron wayar da kai wanda hukumar ta saba shirya wa direbobi duk ƙarshen shekara, ganin yadda ake samun ƙaruwar tafiye-tafiye a Najeriya. Taron da aka shirya a tashar motoci ta 'Yan Kaba, kwamandan ya buƙaci direbobi da su ci gaba da kula da dokokin hanya domin daƙile afkuwar haɗura. Shugaban ya ce gudun wuce sa'a na daga cikin abubuwan da yake haifar da haɗura a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Har ma ya shawarci direbobi da su sanya na'urar takaita gudu domin kiyaye hakan, duk da cewar an samu raguwar afkuwar haɗura a jihar Kano la'akari da shekarar da ta gabata.
Kuma muna jan hankalin jama'a saboda su daina tafiya tafiye-tafiyen dare, saboda idan haɗarin ya faru ba za a samu mutane waɗanda za su ba su taimako na gaggawa ba. Duk da dai a duk lokacin mu da aka tuntuɓe mu, za mu je mu ba da wannan taimako duk lokacin da aka.
Daga ɓangaren direbobi a Kano, sakataren ƙungiyar direbobi ta NURTW a Kano, Comrade Abubakar Ari, ya ce ƙungiyar na bayar da gudunmawa wajen toshe hanyoyin afkuwar haɗura ta hanyar bita da suke shirya wa direbobi da kuma kula da lafiyar ababen hawa, har ma da kaucewa ɗaukar kayan da suka zarce ƙa'ida.
Kowane ƙarshen wata muna zama, muna taro, muna yin taro, muna kiran taro ga direbobi da shugabanni, wanda kowane lokaci a ajandanmu sai mun yi tunasarwa ko maganan driver's license, ko kuma maganar rage gudu, ko kuma maganar overloading da sauransu. Wannan abu ne wadda muke yin shi kowane lokaci. Kuma a tashoshinmu muna da waɗanda muka tsaye da su akan suna duba motoci, lafiyan mota kafin a sa ta ta yi lodi, lafiyan taya kafin a sa ta ta lodi. Kamar yadda shi VIO ya magana ɗazuwa, a gaskiya yawanci overloading ba a tasha ake yi ba.
Taron ya samu halartar shugabannin hukumar kiyaye afkuwar haɗura a Kaduna, Katsina da kuma kwamandan hukumar na shiyar. Haka kuma akwai shugabanci daga hukumomin tsaro daga ɓangare daban-daban, har ma da hukumar kula da lafiyar ababen hawa da sauran jami'an tsaro na 'yan sanda, sojoji, hukumar shige da fice a Najeriya. Haka kuma akwai wakilcin gwamnan Kano wanda ya kaddamar da wasu motoci na hukumar guda biyu yau a wajen taron. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.